Abin da suke faɗa akan kalmar tauhidi guda ɗaya ne. Tun daga Annabi Nuh alayhi salatu wassalam, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, har zuwa ƙarshe. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Jama'a, waɗannan misalai sun isa ko mu yi ta kawowa, mu yi ta kawowa? To dukkansu manzannin Allah abin da suka faɗa kenan. Saboda haka aƙida abu ne wanda baya canjawa, amma shari'a tana canjawa tsakanin al'ummar wancan annabi da wancan annabi. Kamar yadda muka sani, sallah, azumi, zakka duk sun cancanja tsakanin annabi da annabi, amma kalmar shahada ba ta canja ba kuma ba za ta canja ba har Allah ya tada duniyarsa. Allah ya ba mu ikon riƙe ta da kyau da amfani da ita. Allah subhanahu wata'ala ya cika haskensa, ba ma jiran wani abu daga wani mutum da zai zo ya ce ga wani abu sabo wanda ba a faɗa ba shine zai cikata addinin Musulunci. In an faɗa haka za mu yarda? Ba za mu yarda ba. Me zai hana mu yarda? Ayoyin Allah subhanahu wata'ala masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani, daga ciki akwai aya ko ayoyi na hajjin bankwana. Ka san dai daga nan magana ta ƙare ko? Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. A yau kafirai sun ɗebe tsammani za su yi nasara akan addinin, kar ku ji tsoronsa, ku ji tsorona, in ji wa? In ji Allah. Al-yawma, kuma a yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yardar muku musulunci a matsayin addini. Tamyiz, wa raditu lakum al-islam me dina. Jama'a muna ganewa? Allah subhanahu wata'ala ya aika dukkan manzannin nan abu ɗaya suke faɗa kamar da na faɗa, kuma arsalna min qablika min rasulin, min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi me annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa ana fa'budun. Kafin kai duk manzannin da muka aika, ba mu aika su ba face mun yi wahayi zuwa gare su. Me wahayin yake faɗa? Annahu la ilaha illa ana fa'budun, ay fa'buduni.
Kun gane jama'a, kalmar shahada kalma jumla ce, amma akan ari kalma a ce kalma kaza. Larabci a lugansa ya halatta yin haka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba kalma ba ce, jumla ce. Amma a larabci ana itilaƙin kalma akan jumla, kamar yadda za mu ce laqad qala al-amiru al-yawma kalimatahu, ai sarki yau ya faɗi kalmarsa. Ai ba kalma ya faɗa ba, jumloli ne ma da Allah. Kun gane jama'a, kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ita ce farkon abin da ake so wanda ba musulmi ba ya faɗa. Ina fata an gane. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman, sai ce innaka taqaddumu qauman ko taqaddumu ala qaumin min ahli kitabi, zaka samu wasu mutane ahli kitabi. Falyakun awwala, fi riwaya falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine an yuwahhidullaha, an yuwahhidullaha, su ta Allah. Babu ta'addudul aliha, ilahun rana, ilahun kaza, ilahun kaza, ilahun kaza, ilahun kaza, babu. Farko a kaɗaita Allah abun bauta. Wa iza arafu zalika, idan sun san wannan, ku duba sai sun sani, in ba sani ba a tsaya sai sun sani, ai ta maimaitawa. Fa idza arafu zalika fa akhbirhum, idan suka san cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, to ba su labari anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi yawmihim wa laylatihim. Idan sun riƙe wannan karatun na farko, sun kaɗe ta Allah, sun ƙware, sun iya, to ka ce musu Allah ya farlanta musu salloli guda biyar a yininsu da darensu. Jama'a mun gane cewa abin da ake fara yi kenan. To, jama'ar musulmi, duk abin da ba Allah ba, idan aka samu mai karɓar dokoki daga wurinsa, yana halattawa ku yadda ko su yarda, yana haramtawa su yarda, saɓanin haramtawar Allah ko halattawar Allah, to shi ake cewa ɗagut. Shi ake cewa me? Ɗagut. Mutum ya yadda da zuciyarsa, da harshensa, da gaɓoɓinsa cewa zai karɓi doka ba ta Allah ba, kuma ta saba wa ta Allah, ko zai hannu daga wani hani ba na Allah ba, ya saba wa na Allah, to shine bautar ɗagut. Tayu an sa ka kana bin wata doka da ta saba wa ta Allah, amma Har zuciyarka ka amince ko ka ɗauka a matsayin larura? Tunda musulunci ya yadda da larura, ya ce mutumin da ya bukaci abinci bai samu ba zai ci mushe. A lokacin da yake cin mushe, a wannan lokaci ba haramun yake ci ba, an ɗauke masa haramcin shi a wannan lokaci. Idan ya wadatu sai ya jefar. Wa man yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wa man yakfur bi taghut, wanda yayi watsi da dagutu, mun faɗi me dagutu ko? Wa yu'min billahi, yayi imani da Allah. Kaga sai an kafirce wa dagutu, imani da Allah yake yiwuwa. Man yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Haqiqa yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, ba katsewa gare ta, ba ta yanke ba. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne ga maganganun kowa da kowa, alim masani ne da aikin kowa da kowa. Jama'a mun gane? A makon da ya gabata muka yi misali, muka ce waɗannan arkan guda biyar, buniyar islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi liman istata'a ilayhi sabila ala ikhtilafi riwayat. Na'am, muka ce bismillah. Ce afwan. Muka ce as-salat, fara da dama dama, as-salat, az-zakat, as-sawm, al-hajj. Guda nawa? Guda huɗu ko? Waɗannan huɗu mun yi bayani cewa ba za su taɓa amfanar mai su ba sai mai su ya jawo su dukkansu gaba ɗaya. Idan sallah ba tauhidi, zero. Idan azumi ba tauhidi, zero. Idan zakka Ba tauhidi, zero. Idan hajji ba tauhidi, zero. Jama'a, muna ganewa? To, kalmar aqida, kamar yadda za mu gani a littafin, za mu karanta insha Allah ta'ala, daga al'aqdu, kulli. Me haɗa kulli da kalmar tauhid? Mun ce a ce at-tauhid, a ce al'aqida, a ce al-fiqh al-akbar, a ce al-shari'a, a ce as-sunna, a ce usuluddin, duk sunansu ne tauhidi, ilimin aqida, ilimin sanin Allah da yadda za a bauta masa. To, wannan kalma ta aqida, idan ka samu igiya, idan ka samu igiya, ka samu igiya guda biyu, wannan daban, wannan daban, sai mu ce kai daban, aƙidarka daban. Yaushe ne kuma me ake so a gunka shine kamar yadda da amarya da ango da daban-daban suke. Akwai tuhuma idan aka ga mata tana fita daga gidan mutum ba a san ranar da aka yi akadu ba, akwai tuhuma. Amma sai a zo a yarda, a amince, a bi sharuɗa da arkan, a bi komai, a ce yanzu ba tuhuma tsakanin wane da wance, a yi ƙulli. Shi aure saboda muhimmancin sama, ƙullinsa uku ne. Ƙullinsa nawa ne? Don ba a son rabuwa. Idan ka yi garaje ka warware ɗaya, sai a ce saura biyu. Kuma aka ce ta zauna a ɗakinta ta yi idda, ka riƙa ba ta abinci da abubuwan buƙata har ta gama idda. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba kai miji, ko Allah zai farar da wani al'amari tsakaninka da ita, ka huce ka ce kama da ita. Shi yasa ba ta tafi gidansu ba, tunda saki ɗaya ne ko na biyu ne ma, na uku ne, dole ta tafi gidansu, don babu tunanin ku sake komawa hatta tankiha zaujan ghaira. To, yanzu idan aure ne, sai mu ce bari mu kulla. Ku ce ɗaya, ku ce nawa? Ku ce nawa? Yanzu wannan kulli ana tunanin in ba warware shi aka yi ba za a tsiye tsinka shi, sai dai me warware shi shi ne saki har guda nawa? Ɗaya, biyu, uku. To, aƙida ita kuma sai mu gani daga al'aqdu, ƙulli. Yanzu kai daban, aƙida daban. Yanzu na so a manna ku.
Wasu ma sukan yanzu kai kana da aƙida saɓanin waninka, shi daban, aƙidar daban, bai koya ba, bai ce a koya masa ba, kuma bai iya ba, kuma yana nan yana yawo a cikin mutane, kuma ya ce shi ma musulmi ne. Musulmi mai wacce irin aƙida? Aƙidatu salafus salih? A'a. To wannan kulli jama'a, mutum yana iya yin sa tsakaninsa da gunkin gidansu, yana iya yin sa tsakaninsa da rana da wata, wani zai iya ƙulla aƙida tsakaninsa da bautar saniya, akan bautar saniya sai a kashe shi. Ina fata ana ganewa. To duk ƙulle-ƙullen gaba ɗayansu mun watsar da su, yanzu muna magana ne akan aqidatu salafus salih. Me salafus salih suka ce akan aqida? Kowane abu akwai abin da salafus salih suka ce, kuma a ɗaya ɓangaren akwai bayanan 'yan bid'a su ma sun ce. Za mu riƙa kawowa muka ce salafus salihi akan ƙadiyya kaza sun ce kaza, sai mu ce 'yan bid'a masu bid'a iri kaza su kuma kaza suka ce. Saboda me? Don mu ƙarana. Idan baka san baki ba, ba za ka san fari ba. To gara a nuna mana bakin, a nuna mana mai farin, lokacin da ya gansu tare ka san wanne ne baki, ka san wanne ne fari, kuma koda daban-daban ka gansu daga baya za ka iya rarrabe su. Jama'a mun gane mai aƙida? Amin. To mu koma littafin mu gani. Wasu sun sayi littafin? Mutum nawa suka saya? Bari in ga ƙoƙari na masu karatun. Wanda suka saya su ɗaga hannu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ɗaya, biyu, na ga mutum huɗu da kyar, biyar, shida, bakwai, takwas, na ga takwas, na ga tara, la'alla za su iya zama 10. Ai abin da muka yi da ku cewa wani bawan Allah ya sai littafan ya ce a yi musu stamp na masallaci a matsayin na masallaci, mallakar masallaci. Don in aka ce za a raba wa 'yan uwana ɗalibai sai ka samu matsala, wanne za ka bewa, wane za ka hana, kuma ba za su isa ba, yawansu ba zai isa ba. Jama'a mun gane? To mu koma littafin. Wannan littafi mun yi bayani na malaman da suka ƙara tantance shi, haka ne? Kuma ga iya matsayinsu, malamai ne garnannu. Aro kake ba su ko? Ta, kuma ka san duk wanda ka bewa aro. Jama'a muna ji? Kalmar al'aqida ismi ne na sura ta mufradi Mu'annathi, tunda an sa takuri a ƙarshe. Kuma siga ce daga cikin siga ta al-mubalagha, sigatul mubalagha. Menene siga mubalagha? Abinda ake in an faɗe shi ana nufin mai yawan yin kaza. Kamar ce alimu, alimu ya sha bamban da allam. To allam ɗin kuma akan ƙara masa ta, ita ma ta mubalaga ce, al'allama, al'alimu, al'allama. Manyan shehunan malamanmu su ake iya faɗawa haka. Mun ji jama'a? To, kamar da zaka ce al'aqida ismul fa'il ne, amma bi ma'ana ismul maf'ul. Ismul fa'il ne bi ma'ana ismul maf'ul. Kaman ka ce qatil ko fariida, bi ma'ana qatil maqtul, qatilu maqtul ay maf'ul. Haka fariida mafruḍa. Yana ɗan tafiya wannan da yardar Allah, in an shiga aune-aunen kalmomi za a fi ƙara ganewa. Fa'alun aw mif'alun aw fa'ulu fi kathratin an fa'ilin badilu, fayastahiqu ma lahu min 'amalin wa fi fa'ilin qalla za wa fa'ili. Dan Maliku ya kawo wannan alfiyarsa, fa'al mai yawan aikatawa. Allah shine fa'alun lima yurid. To haka fa'il shi ma siga mubalagha ne. Ar-Rahmanur Rahim ko Ar-Rahmanir Rahim, Rahim fa'il. Haka fa'ul, haka fa'ilun, fa'ilun. Farihun ya fi farihun, farihun ya fi farihun. Da sauran dai bayanai irin waɗannan da faɗansu yana da amfani. Na san akwai ‘yan uwana ɗalibai masu ƙoƙarin bincike, yana da kyau za su ƙara bincikawa su ƙaru da abin ma da ba a faɗa ba da yardar Allah. Tariful aqida, na ce sunayen malamai da aka yi kaza suka dudduba littafi da sauransu, wannan za a je a duba. Haka ne ko ba haka ba ne? Tariful aqida hiya min al-aqd, al-aqd, al-aqd. Me al-aqd? Wa huwa ar-rabt, ar-rabt ɗauri, wal ibram, da kuma zartar da abu. Am abramu amran fa inna mubrimun, aw am abra'u amran fa inna mubrimun. Wal ihkam, al ihkam bi kasri al hamzati, kyautata abu, ba ahkam da fatahul hamza ba, hukunce hukunce kenan. Wa qillatul ma'i ma ihkamil ghusli. Ihkam sama sai ya ce maka bi kasril hamzati, kar ka rude kaje ka ce ahkam, don asalin littafin ba wasali aka yi shi. Inda wasali ina ruwansa da cewa bi kasri kaza, dama kaga kasarar.
To daga bayan an yi masa wasali ma sai a faɗi yadda ya faɗa. Wattawassuqu, tawassuqu ta'kid, ƙarfafawa, an ƙulla, an ɗaure, an kyautata, an ƙarfafa. Ya kaga maganar aƙida? Washaddu bi quwwa, da ɗaurawa da ƙarfi. Shaddu rabtu bi quwwa, da ƙarfi. Watamasuku, riƙewa. Wannan duk yana ƙarfafa mana kalmar aƙida da ba a so a yi sako-sako da ita. Balle ma wani ya ce ya jingina aƙidarsa yanzu kan sai wata ran ya ɗauka. Sako-sako da ita ma ba a so a yi. Wal murasa, da kuma tattaro gefen abu, wato kamar yadda muka ce almurasa aljam'u bayna tarafaini, da wannan gefe da wannan gefe ka tattaro su ka kulla, shine me almurasa. Yana shiga? To wasu dai ba su da littafi, ala sa kare fita. Wal isbatu, da tabbatarwa. Wa minhu al yaqin, daga nan ake cewa aqida yaqini ne ai. In aka ce ilmul yaqin, ilimi na sakankancewa. Wal jazmu, da kuma ƙarin ɗaure abin ɗauri. Jama'a, waɗannan kalmomi da suke da lafuzza daban-daban, me yake nuna mana akan aƙida? Ƙarfafa aƙida. Wal aqdu naqidul halli, kullawa akasin warwarewa. Lokacin da muka haɗa waɗannan igiyoyi guda biyu, sunansa mun ƙulla aƙida ta ƙullu. Idan wani, Allah ya sauke, ya ce tafiya ta tafi, ya ga har yanzu ba a isa inda za a je ba, ya ce ya zauna yana hutawa, ya ce ya gaji, ya jingina aƙida. To wannan fa shi ne ya warware wannan kullum. Kuna ji jama'a? Wallahi tallahi ba a ajiyewa ko sakan. Wa yuqalu aqadahu yaqiduhu aqda. A larabci ana faɗan haka, ya ƙulla shi, yana ƙulla shi ƙullawa. Wa minhu aqdul yamin, ana cewa aqdal yamin, ƙulla rantsuwa, wanda ita ma muhimmin abu ne. Allah ya faɗi hukuncin yin rantsuwa wacce take kashi-kashi. Akwai laghawul yamin, akwai laghawul yamin, akwai yaminul ghamus, ko ba haka ba? Ghamus me tsunduma ko lumar da mutum cikin wuta shine ghamasa, ya nutse. Kai rantsuwa akan a ɗauki haƙƙin wani abu wani, ba za ka yi kafara ba, wannan ba irin na kafara ba ne, na in ba a tuba ba za a nutse a wuta ne. Allah kiyaye mu. Wanne ka Ana aqdun nikah, kamar yadda muka faɗa. A lokacin da mai wakilci na miji ko mijin da kansa ya tambayi waliyin mace, aurar min da ɗiyarka wance, ko kuma aurarwa da wane wance, ya ce na aurarwa da wane wance akan sadaki kaza. Ba a bari ba a faɗi sadaki ba, musamman ma in ka aka yi amfani da kalmar wahabtu, don wahaba zai iya zama kyauta. Shine Shehu Khalil rahimahullahu ta'ala ya ce wa fi wahabtu bi sadaqin. In za ka yi amfani da kalmar wahabtuka waliyati fulanan, sai dole ka ce bi sadaki kaza, to ka raba matsayin kyauta da aurarwa. Yana shiga? Yana shiga ko? Qala Allah tabaraka wa ta'ala: la yu'akhidhukum Allah bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasassun rantsuwoyinku. Wallahi kaza, ko kaga wata tsaka, ce wallahi ga kadangare can, ta yi kama da kadangare ko bata yi ba? Ko ka gano wani ɗan kwikwiyo, ce wallahi ga ɗan akuya daga nesa. Kuna ji jama'a? Allah baya kama ku da laifi don wannan ya sa ku a wuta, amma ba a so a ci gaba da yi kuma. Walakin sai dai yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, yana kama ku ne da laifin abin da kuka kudura a zuci na rantsuwoyinku. Haka kawai ka je kai rantsuwa akan ƙarya, aka ɗauki haƙƙin wani aka baiwa wani, ka yi laifi. Ko kuma ka yi rantsuwa haƙƙin da baka cancance shi ba kace ka cancanta, ka yi laifi. Wal aqidatu al hukmu, aqida hukunci ne alladhi la yuqbalu shakku fihi lada mu'taqidihi, hukunci ne da ba a karɓar kokonto a kansa. Yaƙini ake nema, babu shakku. Wal aqidatu fi dini ma yuqsad bihi al-i'tiqadu duna al-amal. Al-aqida fi dini, abin da ake nufi abi na kullawa a zuci, ba maganan alwala bace aiki ne, ba maganan sallah bace aiki ne, ba maganan hajji ba ne aiki ne, ba maganan kaza ba ne aiki ne. A'a, aqida a zuci take. Duk wanda yayi imani da Allah, ko ya wuce ta gabanka, ba za ka iya gane cewa mumini ba ne, ya imani da Allah ba. Abu ne a ina? A zuci. Wataƙila wani ya yi shiga mai kyau irin wacce mutanen kirki suke yi, ka ƙaddara masa cewa shi ma mutumin kirki ne, ashe ba shi ba ne. Saboda me? Ba ka iya hango zuciyarsa balle ka yi masa hukunci da abin da ka gano. Saboda haka ba aiki ba ne.
Kullawa ne a zuci. Jama'a, muna ganewa? Mai risala Abu Zaid ya ce mana kullawa a zuci bai amfani sai harshe ya yi magana. Don ka ce na kudura ni musulmi, na shiga musulunci, na kudura, ba waye ji babu. To don ka kudura ka faɗa a zuci bai amfani sai gaɓoɓinka sun yi aiki. Idan gaɓoɓinka sun yi aiki bai da amfani sai ka yi aikin don Allah, kuma sai aikin ya dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka aqidati wujudillahi, daga cikin aqida ɓoyayyen abu a zuci samuwar Allah. Wanda ya ce ashe tun da baya ganin Allah babu shi, ya akwai shi. Ya za ka ce akwai shi? Ai duk abin da yake akwai, ai ana ganinsa. To ina Allah tun da ban gan shi ba? Ya ai baka sani ba ne, akwai abubuwa da yawa ka yadda akwai su amma baka ganin su. Sai ya ce kamar me? Sai ce to kana da hankali? Ce yana da hankali mana, gashi kaza kaza. Ya ce to ina hankalinka yake? Nuna min inda yake, ko ranka inda yake. Wa yas'alunaka anir ruh, qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda haka zai yadda cewa baya ganin ransa, bai san ta inda yake ba, yana da hankali bai ganin hankalin, bai san ta inda yake ba. To ashe dan baka ga Allah ba ma yana nan. Amma muna ganin ai tasarrufin hankali, wanda ya yi alwala, ya zo ya yi sallah mai kyau, ya riƙe iyalinsa, ya yi tarbiyyar 'ya'yansa, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan mai hankali ne. Haka ne? To haka muke ganin athar na Allah subhanahu wata'ala. Ga sama ba ita ta yi kanta ba, ga ƙasa, ga rana, ga wata, ga halittu daban-daban, ba su suka yi kansu ba. To dole akwai wanda ya yi su. Wanda ya yi su ba a ganin sa, kamar yadda ba a ganin hankalinka, sai dai a ga aikin hankali. Muna ji jama'a? Wa ba'athir rusul, da kuma aiko manzanni. Yanzu ka ce ai Allah bai aiko kowa ba, duk wannan fada ake yi kawai, bai aiko kowa ba. Me yasa kace bai aiko kowa ba? Yace ina suke? Sai a ce ai zamanin su ne ya wuce, shi yasa ba gan su ba, kwanan su ya kare, Allah ya karɓi rayuwarsu, ya shi yasa ya ce babu. Sai a ce masa to yanzu Qur'ani da yake ba mu labari na abin da bai zo ba kuma ya zo, ya ba mu labarin abubuwa da yawa, tarihi ya tabbatar da wannan. Ƙur'ani ya faɗi abin kafin ya zo, kuma daga baya ne ya zo. Bayanin da ƙur'ani yake yi mana yanda ake halittar ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, ya yi bayani dalla-dalla, hadisi ya zo ya ƙara sharhi. Masu ilimin sanin ɗan adam, masu ilimin halitta suka ce yadda ƙur'ani ya faɗa ɗin nan haka yake a ilmance. Lokacin da ƙur'ani ya faɗa ba wanda ya sani sai Allah. Muna ganewa jama'a? Irin dangwala yatsa, a ce an dangwala yatsa Ai an gano cewa zanen hannun ɗan adam daban ne da na kowa, ko da ‘yan biyu ne aka haifa, zanen hannayensu daban-daban. Ƙur'ani ya faɗi wannan shekara fiye da 1400. Sai daga baya-baya aka gano a England cewa zanen yatsan mutum na kowa daban da na ɗan uwansa. Ƙur'ani ya faɗi abin shekaru fiye da 1400. Bala qadirina ala an nusawwiya banana, kamar da tafsirin Ruhul Ma'ani yayi wannan bayani da na faɗa. To ina ga wal jam'u aqaid, jam'u aqida aqaid, aqidu, kamar yadda na faɗa, aqidu da yawa. Kowa ka gani yana da aqida, amma sunan aqidarsa ta salafus salih wacce Allah ya yarda da ita. Mun yi bayanin cewa akwai aqidar bautawa saniya, akwai aqidar bautawa duwatsu, akwai aqidar bautawa ruwa, akwai aqidar bautawa rana da wata da taurari, akwai aqidar bautawa bishiya, kai akwai aqidar bautawa dan adam, akwai aqidar bin shehunai ko da abin da suka sa a yi ya saba wa na Allah. To kaga kowa yana da aqida a zuciyarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Insha Allah ta'ala sai darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin littafin. Amma wannan bai hanawa mu riƙa shimfiɗa akan wasu abubuwa da za su ƙara mana fahimtar littafin da yardar Allah subhanahu wata'ala. Alhamdulillah.
Muke masu tsaya saboda time na.
Eh, na sani. Ina ga dai alhamdulillah ba tambaya. Ka karɓi duka, ka karɓa? A sai ka karɓa duka a nan sannan ka tafi. Ai nan aka ajiye aka ɗauka. Eh?
Ya shiga da su.